Ban fahimce ka ba. Ina so kuma kan bayani ta yadda zan fahimta.
In kana so ka fahimce ni, ka kwantar da hankalinka. Ba wai wani abu ba ne sabo.
Ina jin ka. Amma dan Allah kar ka faɗa min abin da ka faɗa min ɗazu, saboda ba zan taɓa ganewa ba.
Za ka iya tuna da wani irin matakai mu'amala? Kamar ka faɗa min gaskiya.
Ban taɓa mu'amala da wata 'ya mace ba, sai Fati. Ita kuma wannan Fatin mun haɗu da ita ne a wajen bautar ƙasa, muka zama masoya. Tun daga nan kuma bayan na dawo shine ne aure. Kuma ban dai taɓa sanin wata 'ya mace ba bayan waɗannan guda biyun da na gaya ma.
Ba a gurin Fati ka ɗauki ciwon ƙanjamau ba. A gurin matarka ka ɗauka. In kuma kana musu, ka nemi Fatin ka kawo mana ita. A mata blood test.
Doctor, ina respecting ɗinka. Ya kamata ka mutunta kanka. Kar ka ƙara cewa matata ce ta samu wannan cutar. Matata yarinya ce ƙarama. Ba ta fita, ba ta san kowa ba, kuma ba ta mu'amala da maza. Saboda haka kar ka ƙara cewa wai ita ce ta saka min wannan cutar. Ni na jawo kaina, na je na ci amanarta, na ha'ince ta. Na ɗauka ba za ta sani ba. Sai gashi Allah ya kama ni dumu-dumu da laifin da na aikata. Duk wani buri da nake da shi ya lalace.
Ka kwantar da hankalinka. Ka daina ƙoƙarin ɗora wa kanka laifin da ba kai ka aikata ba. Ka yi ƙoƙari ka nemo Fati ka kawo mana ita. Ko kuma ta je ta yi blood test ɗin a can inda take, ta aiko mana da result ɗin. Idan kuma hakan bai samu ba, sai ka ɗauke ta ka kai ta wani asibiti a muku gwaji kai da ita. In so sai a gane waye sawa wani.
Kar ka ƙara cewa matata ce ta ɗora min wannan cutar. Don na tabbata da cewa matata ba za ta taɓa ɗora min cuta ba.
Ba na nufin na ɓata matarka. Kawai ina so na gyara aikina ne. Domin na kana ƙoƙarin ɗora wa kanka laifin da ba kai ka aikata ba. Alhalin ba haka ba ne. Matarka ita ce ummul aba'isin duk wani abu da ya faru ko kuma zai faru. Ka dai ƙoƙari ka yi abin da na faɗa maka. Ka kira Fati ko kuma ku je asibiti kai da matarka. Matarka ita ma ta ci amanarka, kamar yadda kai ma kake tunanin ka ci amanarta. Domin matarka tana ɗauke da AIDS, kai kuma kana ɗauke da HIV. Amma in baka yadda ba, ka ɗauke ta ka kai ta duk wani asibiti a duniya. Idan aka gwada ku, abin da za a faɗa muku kenan. Ko ka yadda ko baka yadda ba.
Naji.
Ina so don Allah ki gaya min dalilin da yasa kika zo kika yi test ɗin.
Wai kai menene haka ne?
I'm just curious about it. Na yi mamakin yadda kika zo ne, wai you are here for HIV test. Da wani ne ya gaya mun, da ba zan yarda ba.
Ka gani da idonka, ba wai gaya maka aka yi ba. So, ina wannan gayan da na gaya maka yana min wulakanci, wanda muka gama service tare. To shine ya kira ni jiya, ya ce in zo in yi HIV test. Kuma bai gaya min dalilin da ya sa ba. Sannan ya ce mini in zo garin su gobe.
Kuma ke sai ki je?
Ban taɓa sanin so ba sai a kansa. Ban taɓa ji ina son wani ba sai shi.
Ya yi aure, ya bar ki. Ya kuma ce ki zo ki test ɗin. Kuma ya ce ki je garin su gobe ba tare da ya baki kuɗin moto ba. Ya auri matarsa saboda yana son ta.
Ya bambanta da raguwan maza, shi yasa nake son sa. Yana kyarata, baya kula ni. Da yana kula ni yanda kuke kula ni, da ba zan so shi haka ba.
Ga test ɗin naki. Idan negative ne kuma, ya zaki kenan?
Idan negative ne, zan yi yanda mutane da suke negative suke yi idan aka ba su.
Ina nufin zaki je kenan?
Sosai ma. Kuma da Allah kada ka duba, sai na je ni da shi sai mu duba tare.
You are mad.
Na gode da ka gane Ahmad. Thank you.
Bai dace ba kuna zaman lafiya ke da mijinki, a ce an zo an samu wata matsala daga gare ki. A ki dinga haƙuri a cikin al'amuranki. Aikin mai haƙuri baya ɓaci. Ina alfahari da irin tarbiyyarki da hankalinki. Salma, duk wata matsala taki ki same ni ki man bayani. Idan ma ba za ki iya gaya min ba, ki faɗa ɗan uwanki, mijinki. In kuma hakan ya gagara, ki samu kaka ki mata bayani. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri. Ni zan koma. Ko akwai wata matsala tare da ki?
Na gode. Ba ni da buƙatar komai. Ka gaida gida.
To, na gode. Amin, za su ji da kyau. Allah ba mu alheri.
Don Allah ka faɗa min ko na yi maka wani abu ne ba tare da sani na ba.
Babu abin da kika yi. Ki kwantar da hankalinki kawai, baba ya zo ne dan ya mana nasiha kamar yadda ya saba. Amma ba wani abu kika yi min ba.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in baka faɗa min me ke faruwa ba. Tsakaninmu ai ba wani ɓoye-ɓoye. Kuma ina da ƙarfin imanin da zan iya riƙe maka sirrikanka. Wannan alƙawari ne tsakanin mata da mijinta.
Idan da a ce akwai abin da ya kamata ki sani ko kuma in sanar da ke, zan faɗa miki. Amma babu shi yasa.
To, zan yi ƙoƙarin yadda da kai. Amma kuma ina ji a jikina akwai wani abu da ke shirin faruwa da wannan shirin da kake yi.
In Allah yadda babu abin da zai faru sai alkhairi.
Allah ya sa.
Kawo min ruwan sha.
Wai me ke faruwa ne? Me yake damun ka ne? Ko matsalar Salma ɗin ci har yanzu?
Babu ruwan Salma, baba. Hasali ma tun da na san Salma ba ta taɓa ɓata min rai ba.
A wani abu ne wannan wanda ya hana ka sakat? Alhali kuma ka ce ba abokiyar zaman ka bace.
Ban san ta da zan fara faɗa maka ba, baba. Amma ina fatan za ka fahimce ni idan na fara maka wannan bayanin kafin ƙarasa.
Zan fahimce ka kamar yadda nake fahimtar ka a baya. Faɗa min me?
Ban da wani sirri wanda ya wuce wannan abin da zan faɗa maka, baba. Kuma ban da wani makusanci wanda ya wuce kai a duniya. Tunda nake, kamar yadda yake tun ina yaro, duk abin da ya dame ni kai nake zuwa in kawo kukana kuma ka share mu. Don haka ne ma na ga yafi dacewa yanzu in zo in same ka, domin na fi buƙatar taimakonka a yanzu fiye da kowane lokaci.
Faɗa min menene matsalarka?
Ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Kanjamau, Bashir?
Kana da cutar ƙanjamau?
Abin da nake so da ke, ki shirya gobe mu je asibiti domin a gwada ki. Babu mamaki tunda ina da shi, ke ma ya kasance kina da shi.
To in ina da ita ma menene tunda kai kana da ita? Ai duk abin da ya taɓa ka ya taɓa ni.
Doka ce mai ƙarfi akan duk wanda yake da shi, ba zai taɓa zama da wanda bai da shi ba. Ya kamata in sani, ke ma ki sani. In kina ɗauke da shi, a san yadda za a yi. In ba ki da shi, zamana da ke ba zai taɓa yiwuwa ba.
To asibitin da muka je shekaran jiya fa, ba sun ɗebi jini na sun gwada ba? Me suka gani a kaina?
Wannan asibitin ban yarda da su ba gaskiya. Kawai ki shirya gobe mu je wani asibitin.
Ni dai ka faɗa min menene.
A'a, kawai ki bar wannan maganar, mu je wani asibitin kawai gobe a sake test.
Tabbas kai da iyalinka kuna ɗauke da wannan cuta. Ita tana da AIDS, kai kana da HIV.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba. Tana da AIDS, ina da HIV. Kamar yaya kenan?
Tabbas bincike ne ya tabbatar mana da haka, don akwai kyakkyawan zaton da kaurinta ma ka samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, da Allah zan tambaye kan ba za ka damu ba.
Na'am, ba damuwa.
Da Allah ina zan samu ƙwararrun likitoci?
Eh, akwai ƙwararrun likitoci. Dan akwai seniors ɗinmu a TH, zan iya haɗa ka da wani daga cikinsu for more information.
To ina buƙatar haka.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Ka jima. Saboda Allah da Annabi. Wannan tashin hankali da me ya kama?
To, wannan shi ake kira tashin hankali. Ba a sa maka rana.
To ni babban ma tashin hankalin nawa shine fata nake Ubangiji Allah isa bai harbi matarsa da wannan ciwo ba.
Alhaji kenan. Zancen yaushe kuma? Ai wannan sai dai kawai ai an yi an gama, matarsa ce ba.
Amma saboda Allah da Annabi, ma Jamilu, yanzu shi Bashar da irin abin da zai mana sakayya kenan. Irin sakayya da zai mana kenan. Mai mushi dukkanin abin da iyaye suke waɗa don ya samu farin ciki. Amma ya rasa abin da zai mana sakayya da shi sai irin wannan takaicin.
Ba fushi za a yi da shi ba Alhaji. Yaron nan dai tunda muke tare da shi bai taɓa ɓata mana ba. Kuma bai taɓa jawo mana wani abun kunya ba. Kaga dole ne mu masa uzuri. Wannan wata kaddara ce kawai daga inda Allah. Abin da nake so, Alhaji, maganan nan dan Allah dan Annabi mu bar ta iya tsakaninmu.
To daman kan titi zan fita in je ina magana shi kenan dan kuma wani abu ya same ni sai in tafi kan titi in je ina magana.
Ina nufin kada iyayensa mata su ji wannan maganar, hatta goggo.
A'a, ni wannan ni ba mai ai ba abin da za su ji daga baki na, hatta ita guggun ni babu yadda za a yi ka ga maka san ga mata wannan magana.
Hello? Kina ina? Okay. To, ga nan zuwa, zan zo fikin ki.
Na daɗe ina jiran rana makamancin wannan. Kuma sai gashi ta zo. Tsuntsu daga sama gashashe.
Ina fatan da kin zo lafiya ko?
Lafiya lau. Kana da lafiya kuwa? Look at you. Gaba ɗaya ka rame. Wai me yake faruwa ne?
Ba za ki gane ba. Labarin yana da tsawo. Ina cikin matsanancin tashin hankalin da ba za ki iya samun nutsuwa na kamar yadda yake tunani ba.
Tashin hankali kuma?
Ina result ɗin da na ce ki taho da shi?
Gashi dama ni ban duba ba, na ci dama sai mun haɗu sai mu duba tare.
Ki duba ba?
Wai me yake faruwa ne?
What? Ba ki da shi?
Ban da me?
Ba ki da shi ba.
Wai me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe a jikin matata na ɗauka. Ashe da ma iska ce? Ashe tana bin maza? Ta cutar da ni. Ta saka min cutar kanjamau wanda ban taɓa tunani. God. Na ɗauka ne nake cin amanarta. Ashe ita take cin amanata.
Wai ita ce ta yi ma haka?
Ƙwarai da gaske. Sai da likita ya faɗa min. Amma na ƙi yarda da shi. Ashe ya fi ni gaskiya.
Da Allah, yanzu kana ɗauke da cutar kanjamau?
Kin ji abin da na faɗa. Ba kya buƙatar na ƙara maimaita miki abin da na faɗa ba. Ki shirya. Gobe zan zo in kai ki wajen likitan da ya ce in taho da ke.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ita wannan cutar wani ke sakawa wani. Ba wai cuta ba ce kamar irin su zazzaɓi ko ciwon ciki. Cuta ce mai zafi wanda ake yayinta, wanda ni da ke kuma muna da ita. Kuma dole a cikinmu ni da ke wani ne ya sa wani. Saboda haka ina so in sani a cikinmu wane ne ya sa wani. Kuma ina so ki faɗa min gaskiya. Tsakanina da ke babu ɓoye-ɓoye. Ki duba irin alaƙar da ke tsakanina da ke. Ki faɗa min a ina kika samu wannan cutar.
Ni ban san wani irin amsa zan baka ba.
Ki faɗa min samarin ki nawa bayan tafiya na bautar ƙasa.
Samari. Ni ban taɓa sanin menene saurayi ba. Ban kuma taɓa alaƙa da wani saurayi ba in ba kai ba. Kai ne na farko kuma kai ne zaka zama na ƙarshe. Na rantse maka da Allah.
Ba abin da nake son ji ba kenan. Ki faɗa min wane ne saurayinki bayan ni.
Babu.
Dole akwai, ki faɗa min.
Na ce maka babu.
Kar ki raina min hankali mana. Akwai, kuma dole sai kin faɗa min yanzu.
Na ce maka babu, me kake so in faɗa maka ne? Ko ka fara zargina ne yanzu?
Ba zargi ba ne. Abu ne a buɗe a bayyane wanda kin sani na sani. Abin da mutum bai aikata ba shine zai zama zargi. Amma kin aikata, tun daga irin abin da kika je kika jajjabo mana. Kin je kin jajjabo mana cutar da zai hallaka mu, cutar da zai tarwatsa mana rayuwa.
Ni ban aikata wani abu da zai lalata mana rayuwa ba. Ni ban aikata komai ba. Gaskiya ban taɓa tsammanin za ka yi min haka ba.
Ni ne zan ce haka. Ban taɓa tunanin za ki min irin haka ba. Duk irin alƙawarin da ke tsakaninmu ba ki gani ba, ba ki kula ba, sai da kika je kika ci amanata.
Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni fi khairi minha. Allah ka kawo min agaji.
Ban tura miki komai ba.
Ban taɓa tunanin za ki min irin haka ba. Duk yadda yake tunanin kina da ke ba haka kike ba. Daga irin abin da kika je kika jajibo mana.
Duk irin kame wannan da na yi, baka gani ba? Haba ya Bashir, dan Allah ka daina irin waɗannan maganganun. Suna sa in ga kaman baka damu da ni ba. Da wanne zan ji? Da cutar da ke jikina ko kuma da ɓacin ranka?
Da me za ki ji?
Ko da me za mu ji? Shikenan. Zan je in faɗa wa kowa a gida. Saboda kowa yana zargin cewa ni ne na samo cutar nan na zo na saka miki. Kowa yana ganin tafiya ta bautar ƙasa a can na je na ɗauko cutar nan na zo na sa a jikinki. Ban san cewa ke ce kika samu ba. Saboda haka zan je in faɗa komai da komai.
Shine dama duk inda muka je sai a ce a wurinta na ɗauka. Sun ce wai cutar ta riga ta daɗe a jikinta, ni kuma yanzu ƙwayoyin cutar suke shiga jikina. To ni na rasa yadda zan yi. Na kasa amincewa da wai Salma ce za ta yi min haka. Don tuntuni aka gaya maganar nan amma ban yadda ba, saboda ban taɓa yarda da cewa Salma za ta yi min haka ba.
Wai me kake son gaya mana?
A'a, Alhaji, ka ƙyale shi ya ci gaba da zancensa. Kai, ci gaba da bayani.
Wannan shine abin da ya faru, dama na ce zan sanar da ku.
To in haka ne, yadda na fahimci zancen akwai yiwuwar
Wai don Allah don Annabi isa zaka goyon bayan yaro nan ne? Duk inda ya je bauta ƙasa a nan ya je jajibo wannan ciwo ya zo ya ba 'yarmu.
Haba Alhaji, ai ba haka ba ne. In har wani zai yi wa Salma sharri, ai ba Bashir ba ne. Bashir ba zai taɓa yi wa Salma sharri ba.
Wai me yasa kake goyon bayan sa ne? A'a.
Baba, ba a san raina ba ne. Wallahi ba a san raina ba ne. Sai da na je asibitoci guda shida kuma ko ina sai da suka tabbatar min da haka. Shi yasa na gano gaskiyan al'amarin.
Gaskiya? Kai hau ta gaskiya kake da ita? Kai hau ta gaskiya kake da ita? Wani gaskiya lamarin zan je in bincika.
Zauna dan Allah, dan Allah. Ni abin da nake so ka fahimta shine maganan nan da ake fa ba cewarsa ba ce. Likitoci ne suka yi bincike suka gane gaskiyar lamarin. Idan har ba ka yarda da hakan ba, kai ma za ka iya zuwa asibitin nan ka je a yi maka bincike don ka yarda da gaskiyar lamarin.
Ai ko yanzu zan je in bincika. Yanzu zan je in ɗauke ta mu tafi asibitin domin likitoci su bincika su tabbatar min abin da nake son ci.
Wannan shi ne. Ka ga Bashir, kwantar da hankalinka. Kai dai tunda dai gaskiyar lamarin ka faɗa, kar ka damu. Babu wani abu da zai faru.
Baba, wallahi gaskiya nake faɗi. Amma kuma bai kamata a ce da ita kaɗai za a tafi asibitin ba, ya kamata a tafi har da ni.
To shikenan, ba komai. Tashi mu je.
Wato daman irin abin da take aikatawa kenan idan bana nan ko? To bari ku ci. Daga yau idan ta sake fita sai na bata mata rai. Kai har kuma.
Ka koga ta fita, ba mu san lokacin da ta fita ba. Haƙuri za ka yi.
To dan me kun san an sawa yarinya rana za ku riƙa bari tana fita waje tana zance da maza?
Alhaji, mu ba mu muka bata umarnin fita ba.
To shikenan. Bara da ni in dawo da ita da kaina. Salma! Babu shakka biri ya kama da mutum.
Ki haƙuri ki daina kuka.
Ba ina kuka ne don kai ba, sai don abin da ya faru da mu. Ba mu isa mu mai da shi bai faru ba.
Akwai yadda za a yi a rage tashin hankalin da ake ciki, amma sai da amincewarki.
Gaya min yadda za a yi mu rage tashin hankalin da muke ciki.
Sai in kin faɗa mana yadda aka yi kika kamu da wannan cutar.
Ban taɓa maka ƙarya ba, kuma ba na fatan na yi maka. Ban san ya aka yi na kamu da cutar nan ba, ban ma san ina da ita ba. Sai da ka zo da zancenta.
Kina so ki ce min baki taɓa alaƙa da wani ɗa namiji ba?
Kana ƙona min rai duk lokacin da na ji kana irin wa'annan kalaman. Sai in riƙa gani kamar baka yarda da ni ba ne, ko kuma kana zargi na.
Ba zargin ki nake ba. Hasali ma babu wani wanda ya yarda da ke fiye da ni. Kawai na so in san abu ne game da ke, kuma ya kamata in sani idan har za ki iya sanar da ni.
Kai ka fi kowa sani na, kuma ina alfahari da hakan. Babu wani abin da ya rage game da ni da baka sani ba. Ka amince da ni.
Na amince.
Yanzu kana so ka ce za ka ci gaba da zama da ita? Ta ci amanar ka? Ta sa ka cikin bala'in da ba za ka iya mantawa ba. Ta sa ka cikin masifan da har ka mutu ba za ka manta da ita ba.
Ba zan iya rabuwa da ita ba. Ta riga ta zama wani sashe na jikina. Kuma ita kanta da ta san za mu shiga cikin wannan halin, da ba ta yi ta jefa mu ba, saboda na san tana sona.
Tana son ka, kana son ta. Kuma gashi za ku mutu tare ku.
Babu yadda na iya.
Hankalinka ya tashi. Saboda ai hanyar da ta ɗauki cutar, ai ita kake tunani.
Ba hanyar da yake tunani, ni ma nake tunani ba.
Salma kenan. Wai ke da gaske ne sai ke ta miki aure dan yanzu kina ɗan ƙarama?
Wace ce ya karama? Lallai ma Zinan nan kin raina mun wayo. Ki har kin sai ki kalle ni ki ce min karama?
Eh mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu kaka. Ina yini?
Haka 'yan mata kenan. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaka kin ji? Wai so take ta zuga ni kar a min aure yanzu.
Rabe ita so kuwa yarinya. Kin san ko irin abin da ake shirin yi kuwa? Alhaji babba ya daɗe da burin wannan ranan, amma shine kike zuga ta?
Ni dai ba zuga ta na yi ba, gani ne ta yi ƙanƙanta da a mata aure yanzu.
Ƙanƙantan gidanku tun lokacin da aka haife ta aka ba da ita tun tana jaririya a cikin tsumma.
Ba zan taɓa manta ranar da aka ba shi kyautarki ba.
Taɓɗija, lallai ma tun tana jaririwa aka ba da kyautar ta.
Ban taɓa jin farin ciki kamar wannan lokacin ba, kuma Alhaji bai taɓa farin ciki kamar wannan ranar ba. Hakika ranar da aka yi wannan haihuwa ba ƙaramar daɗi muka ji ba. Tun daga wannan lokacin abubuwa suka zama ba namu ba, suka zama nasa. Shi yake kula da ita da duk waɗansu abubuwa da suka shafi rayuwarta. Shi ke kai ta makarantar boko da na allo. Shi yake bibiyar duk waɗansu abubuwa nata. Ko da ba zai je makaranta ba, sai ya raka ta har ƙofar makarantar boko. Kuma lokacin ba shi da lafiya, amma kuma saboda shakuwa da sabo ya ce sai ya kai ta.
Gaya mana kaka, menene ya faru? Me ya faru?
Wallahi yankewa ne.
Kin gani ma yanzu nan na yanke, na je wankewa ne.
Kika yanke?
Eh wallahi.
Da me?
Da reza, ga ta nan kusa.
Wannan reza?
Da ita mana, biki gani ba?
Babu yadda ba ta yi ba akan in kawo ta ta ganki. Ni kuma na ce mata a'a, ban yadda ba sai da amincewarki.
To yanzu me kake so na faɗa maka?
Ina so ne in ji abin da ke ranki game da labarin da nake baki yanzu.
To ai ni ban ji labarin ba sosai. Dan sake maimaitawa.
Cewa na yi wata abokiyar aiki na ne da muke ofis ɗaya da ita. Na ba ta labarin ki, shine ta dama akan sai na kawo ta ta ganki. Dan inda a ce a sarranta ne ma da yanzu tare za mu taho da ita gida ta ganki.
Ba.
Me ya faru? Dan na san abubuwa da yawa sun faru bayan tafiya ta bautar ƙasa.
Ashe ƙanwarka tana da cutar ƙanjamau kuma bata faɗa ba. Sai da aka yi aure miji ya dawo ya ce sai an yi test, kuma ana zuwa cutar ta bayyana.
Ba dai Zina 'yar gayu ba?
Ita nake nufi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakika duniya ba tsoro ce. Wato duwayenka da dabararka ba za ka iya kaucewa ƙaddarar da Ubangiji ya sauke maka ba.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ma rasa ma abin da zan ce wallahi. Gaba ɗaya kwakwalwar ta ma tsaya ta daina aiki. Abubuwan nan shi sanya a kullum ana nusashe mu irin ta hanyoyin da wannan ciwo yake bi shiga jikin ɗan adam. Amma saboda sabo da ake da kuma faɗi da ake yau da kullum, har ta kai ga gaba ɗaya ma an faɗa ɗin ba ɗauka muke kawai kaman ba da gaske ba ne. An sha gaya mana askin nan, yankan farcen nan, kai hatta su kansu jami'an kiwon lafiyar da suke nusashe da mu yadda abin ke, su ma kansu sun sha faɗi, sun ce su ma ba su tsira ba. Hatta ta wajen allura wannan, a garin yi wa mai wannan larura allura, ka zo kai kuma ka caki jikinka, kai ma wannan ciwo yana iya shigar ka.
Wannan ita ce kaddara. Duk abin da ya samu bawa.
Wannan ba yana nufin cewa ya zo ƙarshen rayuwarku ta zo ƙarshe ba ne. Akwai abubuwa wanda za a gaya muku, in kuka kiyaye za ku ci gaba da rayuwa mai tsawo.
Yanzu doctor, kana nufin cewa za mu iya ci gaba da rayuwarmu ba tare da mun kwanta jiya ba?
Kwarai da gaske. In dai har kun bi dokokin da aka gaya muku, babu wanda zai gan ku ya tunanin ma kuna ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Babu matsala. Ku dai ku ƙoƙari ku kiyaye dokokin da aka gaya muku.